Waye daga cikin mutane ya fi falala? Misali, inda za a dubi musulmai gaba ɗaya, wani musulmi ne ya fi falala? Sai manzon Allah ya ce kullu mahmumil qalbi, duk wani mai lafiyayyen zuciya. Kaji amsar da manzon Allah ya bayar. Wani musulmi ne ya fi daraja gaba ɗaya? Sai annabi ya ce yana da siffofi guda biyu: zuciyarsa lafiyar talau, sannan kuma saduqul lisani, harshensa gaskiya take faɗa. Zuciyar tana da lafiya, harshen yana faɗin gaskiya. To annabi ya faɗi wata kalmar da Larabawa ba santa ba. Annabi ya ce kullu mahmumil qalbi, mahmum, haka annabi ya faɗa. Maimakon annabi ya ce kullu salimil qalbi, sai annabi ya ce kullu mahmumil qalbi. Sai sahabbai suka ce saduqul lisan, na'am, ka ce mai harshe mai faɗan gaskiya, wannan na'rifu, mun san shi ya Rasulullah. Fama mahmumul qalbi, to shin wanne ne zuciya da ake kira mahmum? Kaga fa Larabawa suke nemi fassara daga wajen manzon Allah dan ya nuna maka cewa annabi shine gaba da duk wani balarabe. Saboda haka in ya faɗi magana, sahabbai sai sun nemi fassara, saboda ya fi kowa iya larabci. Menene mahmumul qalbi? Sai annabi ya ce huwa taqiyu annaqiyu, shine mai kiyaye Allah. Kaga babu son zuciya. Attaqiyu, mai hattara a rayuwarsa. Zuciyar la isma fihi, babu zunubi a cikinta, wala bagya, babu tunanin mugunta, wala gillin, babu wato ƙiyayya na musulmi, wala hasada. Annabi ya ce babu hasada. Zuciyar da ta haɗa wannan ita ce zuciyar mutumin da ya fi daraja gaba ɗaya a duniya, in ji manzon Allah. Kuma hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3416, yana Sahihu Targhib, hadisin 2889, yana Silsilatu Sahih, hadisin 948, hadisin Abdullahi bin Amri. Kaga annabi ya fassara mana zuciya mafi daraja a duniya ita ce zuciyar da babu hassada a cikinta. Wannan yake nuna cewa ashe dai hassada ana iya rabuwa da ita, tunda annabi ya faɗi wannan. Kaga akwai masu irin waɗannan zukata wanda babu ma hassadan a cikin zuciya,